Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu albarka masu kallon mu daga nan studiyon Wisal Hausa TV, duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, gaisuwa irin ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mataki da Annabin Rahama. Idan masu kallon ba su manta ba, muna bibiyan sira ko tarihin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙoƙarin zaƙulo wa'insu fannoni na tausayi da rahama a rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama domin mu yi koyi da shi. Idan ba a manta ba, a shirye-shiryenmu da suka gabata muna bi fanni-fanni na rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, muna kutsawa wurare iri-iri na rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama domin mu zaƙulo halaye ko kuma halayen shi na rahama da tausayi da suka fito ƙuru-ƙuru a fili, domin bayyana wa mutane, ba don komai ba domin a yi koyi da shi, domin koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama sharaɗi ne ma wurin karɓan aiki. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. A wata ayan Allah yana cewa qul innama ana basharun mithlukum yuha ilai annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Falyamal amalan saliha, malamai suka ce ana nufin yayi aiki irin aikin annabi sallallahu alaihi wasallama, yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, a nan ana nufin wato ya bautata wa Allah shi kaɗai, kar ya nufi wani da bauta in ba Allah ba. To haka ne, ko dalilin haka ne ya sanya muna bibiyan rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, muna zazzakulo wato halayen shi na tausayi da rahama da suka fito kuru-kuru don mu gani mai koyi. Idan kai ka ce kai malami ne, to a shirye-shiryenmu na baya mun yi bayani yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake da ɗalibai. In ka ce kai ɗan kasuwa ne, mun yi bayani a shirye-shiryen baya yaya annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi da wato abokan kasuwancin shi. Mun kawo misalai da dama iri-iri, kuma akwai misalai da za su zo a gaba a wuri-wuri. In ka ce kai kwamandan yaƙi ne, kai kwamandan sojoji ne, to annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma kwamanda ne babba ma gaba ɗaya, ba wani a saman shi. Ya yake yin mu'amala da sojojin shi, Sannan kuma ya yake yin mu'amala da wa'inda ake yaƙa, fursunonin yaƙin ya ake mu'amala da su. Shirye-shiryen da ko shirin da ya gabata mun yi tsokaci akan wa'insu abubuwa ko wa'insu wurare da tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito fili domin kamammun yaƙi ya ake musu ko kuma shi yayi mu'amalance su. Mun kawo kisan Sumama ibn Uthal, wanda shi an kama shi a matsayin fursunan yaƙi. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kama shi, ba su ma san shi ba su, alhali shi ne shugaba ko shugaba ne na mutanen shi. Ya tafi, ya fito zai tafi Makka ya umara. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kama shi a hanya, suka zo suka ɗaure shi a masallaci. Bayan sun ɗaure shi, ba su ma san waye shi ba, ba san girman shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi. Mun ji yadda suka kaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi mishi tallan musulunci a fakaice, yana cewa kai Sumama, me ke tare da kai? Shi kuma yana nuna shi mai izza ne, shi mai ɗaukaka ne, shi mai mutane ne. In ka kashe ni ka kashe ɗan dangi, ka jawo ma kanka. Idan kuma ka yafe mun zan gode in yaba maka, idan kuma kuɗi kake so mu baka. Suka yi ta haka da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce a kashe shi ko a yi mishi azaba ko wani abu makamancin haka ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama tausaya mishi yayi. A ƙarshe ya ce a sake shi, da kanshi ya zo ya musulunta. Bayan ya musulunta kuma kai tsaye ya fara ma addinin Allah aiki tun a ran da ya musulunta, kuma haka ake so. Saboda haka mun tike inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga an tara kamammu ko fursunonin Bani Quraiza. Bani Quraiza wata ƙabila ce da take wajen Madina a wancan lokacin, tana gefen Madina. Wannan ƙabila ce ta Yahudawa, saboda Yahudawa sun zo sun yi sansani a Madina ko a gefen Madina, saboda a cikin littattafansu sun karanta cewa annabin ƙarshen zamani za a turo shi, don aka turo shi kuma zai hijira zuwa cikin Madina ko zuwa Madina. Sai suka je 'yan anguwanni ko ƙauyakun da suke gefen Madina, duk suka yi sansanoni a wurin. Su suna tunanin su daga cikinsu za a yi ko annabin, saboda ba su ɗauki Laraba mutanen arziki ba, ba su ɗauki Laraba a bakin komai ba, kuma ba sa tunanin Allah tabaraka ta'ala zai iya aiko wani balarabe cikin Larabawa. Saboda a wannan lokacin su Larabawa ba abin da ya dame su sai shan giya, sai barna, sai fashi, sai wato lalacewa da sauransu. To amma Allah tabaraka ta'ala cikin hikimansa sai ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin zaɓaɓɓen gida daga Larabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cewa Allah tabaraka ta'ala zaɓen shi yayi daga cikin wato jikokin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Hadithin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il. Lallai Allah tabaraka ta'ala ya zaɓi Kinana cikin 'ya'yan Annabi Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana. Sannan kuma Allah tabaraka ta'ala ya zaɓi Quraishu a cikin 'ya'yan Kinana, wastafa Bani Hashim min Quraish. A haka kuma Allah tabaraka ta'ala ya zaɓi ƙabilan mu ta Banu Hashim, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin Qurayshawa. Sai ce wastafani min Quraish, ni kuma a cikin Qurayshawa sai Allah ya zaɓe ni. Sai Allah tabaraka ta'ala ya zaɓi annabin Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Qurayshawa, cikin gida mafi tsarki, mafi daraja, mafi girma daga cikin gidajen Laraba. Sai Allah tabaraka ta'ala ya zaɓe shi ya aiko shi. Su kuma Yahudawa suna ganin a cikin Larabawa nan za a aiko annabi, ba a cikinsu ba. Wasunsu sai suka kafurta, suka yi girman kai, alhali sun sani. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi al kafirin. Allah ce falamma ja'ahum ma arafu, lokacin da abin da sun riga sun sani ya zo musu, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafaru bihi, sai suka yi butulci, suka kafirce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kafirce ma saƙon shi, alhali sun san shine annabin Allah. Ya arifuna kama ya arifuna abna'ahum, sun san shi kwatankwacin da suka san 'ya'yansu. 'Ya'yansu sun san wannan Abubakar ne, sun san wannan Umar ne, sun san wannan Suleiman ne, sun san wannan wani ne. Haka suka san Annabi da kamannin shi gaba ɗaya.
Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu sai suka kafirce. Shine Allah ce fala'anatullahi al-kafirin. Kai, su dai kafirai tsinuwar Allah ta tabbata a kansu. In ba haka ba, ta ya za a yi ku butulce ku kafirce mu abin da kun san shine gaskiya? To Banu Quraiza suna cikin wa'innan Yahudawa da suka zo suka zauna a gefen Madina. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma suka ƙi musulunci, suka ƙi musulunta, bal ma sai suna ma addinin Allah, addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, zagon ƙasa. Sun haɗa kai da kafirai, musamman mushrikan Makka da sauran mushrikai, suka haɗa kai domin su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an gama yaƙin Ahzab yema sahabban shi umarni, la yusalliyanna ahadukum al-asr fi illa fi Bani Qurayza. Kar ɗayan ku yi sallar asar sai a Bani Qurayza. Mun san hadisin, mun san sabanin malamai akan haka. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka isa wurin da dai aka kama kamammun ko fursunonin yaƙi ko fursunonin Bani Qurayza. Da aka kama su aka zube su a rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya gansu a rana, sai ce la tajma'u alaihim harra hadha al-yawm wa harra sila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar ku haɗa musu ga zafin yau ga zafin makami kuma, kar ku haɗa musu zafi biyu. Qiluhum hatta yubarridu, ku kai su inuwa, bayan kun kai su inuwa ku bari masu ɗan yi bacci har su ji sanyi a jikinsu su huta, ku tausaya musu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga irin tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai ce ku azabtar da su. Munafukai sun munafunce mu, sun haɗa kai da kafirai, sun mana kaza, sun mana kaza. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, la tajma'u alaihim harra hadha al-yawm wa harra silah. Kar ku haɗa musu zafi biyu, ga zafi na gari irin na yau kuma ga zafin makami. A'a, ku bar su su ji da zafi ɗaya, kar ku haɗa musu. Balma ku kai su inda za su shiga inuwa su samu sanyi su ji daɗi a jikinsu, har wanda zai iya ƙailula ya bacci rana ma ya yi. Ku kai su su huta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma kamammun yaƙi. Haka sahabbansa radiyallahu anhum wa ardahum suka gada a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka waɗanda suka zo bayan sahabban, in dai an kama fursuna na yaƙi ko ma ba na yaƙi ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a kyautata mishi, a yi mishi aikin alkhairi. Istausu bil asara ko usara khaira, istausu bil usara khairan. Ini muku wasiya game da kamammun yaƙi ko kamammu ko fursunoni, ku rinka yin musu aikin alkhairi, kar ku rinka cutar da su, kar ku rinka azabtar da su. An tambayi al-Imam Malik, aka ce mishi ayu azabul asir iruji an yadulla ala auratil adu, wai idan an kama fursuna ya halatta a yi mishi azaba, a gana mishi azaba din ya tona ma abokan gaba asiri? Al-Imam Malik ya ce ma sami'tu bi dhalik. Al-Imam Malik ya ce a'a, ni dai ban taba jin wannan ba, wato ban taba jin irin wannan aikin ba. Kaga al-Imam Malik min atba'i tabi'in. Al-Imam Malik ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ya zo a bayan tabi'ai ne. Kaga ya ce ban taba ji ba. Su waye malaman shi? Tabi'ai. Su waye malaman tabi'ai? Sahabbai. Waye malamin sahabbai? Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ce to ban taba ji ba, ba haka ake yi ba. To kaga wannan ya zama izina gare mu har ga 'yan sandanmu ko masu aikin tsaro namu. Masu aikin tsaro namu, an kama fursuna ko an kama mai laifi, ya halatta azabtar da shi?
Domin ya ba da amsa ko ya ba da asirin wa'insu abubuwa? Al'umma Malik ce ban taɓa ji ba. Kaga kenan yin azabtarwan ba sunna ba ne. Yin azabtarwan ba shine shiryan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Azabtar da kamamme, me yasa ka azabtar da shi? Mutum ne dan uwanka, ka fige mishi yatsu, ka fige mishi farata a hannu, ko a rinka cusa musu tsinke a kunne ko a hanci ko a kafan gaba ko na dubura. Ba shirya Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ba. A sa musu shokin rashin tausayi. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ba, ba kuma haka gadar ma sabon shi da wanda suka biyo bayan shi ba, ba haka ya gadar ma al'umma ba. Ko da kuwa ana tunanin wannan fursunan za a iya samun labari da shi, a bi ta hanyoyi da dama ba hanyar azabtarwa ba, a tsotsi labarin da za a tsotsa a wurin shi, ba a yi mishi azaba ko a yi mishi kisan mummuƙe saboda haka ba. Wasu fursunonin an kama su, sai ga mutum ya fito a makance. Me yasa? An sa shi a ɗaki mai duhu, ya yi kwanaki ko satuttuka ko watanni baya ganin rana, idon shi ya yi rauni. Hakanan wa'insu kamammun ko fursunonin sai ga in sun fito sun naƙasa, an tauye musu rayuwa. Wannan ba shirya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi ma wanda aka kama ba. Wannan yake nuna maka cewa bai halatta a matsayinka na ma'aikacin tsaro ka azabtar da wanda ka kama ko fursuna domin wai ka tsotsi labari a wurin shi ba. A'a, bai halatta ba. Girmama shi aka ce ka yi, ka ci da shi, ka ba shi abinci, ka ba shi tufafi, ka yi mishi abin da ya dace. Ya gabata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wasici, yi masaban shi wasici ga yadda za su yi da fursunoni. A ba su abinci, abinci mai kyau, a tufatar da su. Ya gabata a karatun baya, sahabbai sun kama ‘yar Hatimu Ta'i. ‘Yar Hatimu Ta'i sahabbai suka kama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ba ta kaya, a suturta ta, a ba ta tufafi, a girmama ta. Balma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke ta, ya ɗora ta akan abin hawa, ya haɗa ta da mutanenta, ‘yan uwanta, ƙabilansu, a kai ta gida. Wannan shine shirin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda ma ya cuci Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya wato azabtar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ya azabtar da sahabban shi, ya cuci addinin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya samu dama akan shi bai mishi haka ba. Ka kalli kafiran Makka, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fata, ko da ya zo fata buɗe Makka, bai zo da nufin ya yaƙe su yaƙi ba, amma an samu waɗanda suka fito suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da haka. Amma lokacin da ya mamaye su, ya ci galaba a kansu, ya ɗauko su bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, aka yanke musu kai, aka azabtar da su gaban mutane. Annabi alaihi salatu wasallam bai haka ba, bal sai ce idhabu fa antum tulaqa, ku tafi, an sake ku ko an yafe muku, an yafe muku, ku tafi. Saboda haka har wa'innan mutanen a wancan lokacin aka sani, wato aka san su da sunan at-tulaqa, wato sallamammu, an yafe musu. Nabi sallallahu ya yafe musu. To haka ake so kai ma ka zama a ɗabi'unka da rayuwarka. Idan an cutar da kai lokacin da baka da ƙarfi, sai ka zo kai ƙarfin, to sai ka wuce wuri. Ka zama irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah tabaraka ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Yan uwa masu kallon mu, an mun ishara cewa ya kamata in tafi hutun rabin lokaci. Zan dakata a nan sai Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.